Tarihi ya maimaita kansa. Ire-iren yaranka na farko yau gashi sun dawo gida. Da yawa ba su san yadda muke a gidan nan ba, amma yau sun sani kuma za su sani. Duk wanda ya san tarihi ya san muna cikin sabiqunal awwaluna na wannan gida. Wanda ko tafiya da muka yi cirani da izininsa muka tafi. Ban bar gidan nan ba sai da ya bani umarni in tafi. Kuma yau gashi yanayi ya dawo, duk da ba mu da lokaci da za a yi wannan. Akwai kyautuka guda biyu da na taho da jagora. Ɗaya shi ya bani assignment kafin ya tafi. Na jawabansa na laccoci da ya yi guda 25 har yanzu suna nan. Ina ne suna gaba? Ɗaya tarihi da ka samu muka yi muna ma'aikatar yaɗa labarai na tarihin Kwankwasiya, wanda har yanzu na tabbata mai girma ila ya manta da wannan, ni ina da shi. Duk da an daina amfani da VCD, zan je in mai da su kan flash drive kawo maka a kowanne a saka a mota riƙe. Wannan su ne umarnin da ka bani lokacin na media, sanda ka raɗa mun suna gwamnan social media. Ka ce wa zai kawo maka irin jawabanka da kai ana rally, lakcocinka? Na ce zan kawo maka guda 25. Allah bai kaddara ba, ga su. Shi ma zan mai da shi kan flash drive a gani ɗan kai ne for record, sannan zan tafi da shi in yi maka su in dawo da su a flash. Insha Allah. A gurguje a zan tafi da shi zan je. A gurguje tun da ba lokaci kuma na ga kayi hukunci an buɗe taro da addu'a. Mai girma ya ce da Allah ƙungiyoyin nan da za su yi magana za a ba da minti biyu ne saboda yanayin lokaci. Akwai jawabi da ma Salisu Waisu Zaki, chairman da Gawuna Nasarawa Local Government, zai tashi magana da minti 2. Da Allah ya kiyaye da lokaci.
Kwankwasiya! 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 Amana! Amana! Najeriya! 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 Kano! Kano! Mai girma babban sanata, jagora, shugaba na ɗarikar Kwankwasiya da siyasar jihar Kano da ta Arewa da ta Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum. A taƙaice abin da zan faɗa a nan shi ne mun zo ne gurinka domin mu ƙara tabbatar da biyan mu zuwa gare ka. Gaba ɗaya nan da ka gani duk yaran Gawuna ne, kuma da Gawuna ma gaba ɗaya duk yaran ka ne. Saboda duk wani mutum da yake a Kano yanzu daga 1999 yake siyasa zuwa yanzu, to yaran ka ne. Ko yana so ko baya so, ko yana kuka ko yana dariya. Kuma duk mutumin da ya ci amana kan siyasa, Allah ba zai bashi. Allah sai ya tona mai asiri. Kuma muna tabbatar ma da cewa mun yana da ba za mu ci amana ka ba za mu ci amana ka ba, za mu riƙe amana, za mu yi ga lungu da sako. Wannan ƙuri'a taka miliyan 1 tana nan, ƙuri'a Gawuna 800,000 tana nan, ta PDP ma 15,000 za mu karo mai ita. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. Yawa sai mai magana na akwai Honorable Aminu Sale, chairman na daga Liman. Minti 2 da Allah. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya, Najeriya, Kano fa, Kano fa. Ubangiji Allah ya tabbata mana kai. A mai girma jagora, ubanmu, uban tafiya, Injiniya HE Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, abin da ake gani a gurin nan 'yan ƙungiyoyi ne aka yi wakilci, wanda ni ofis ɗina na mataimaki na musamman ofishin Gawuna akan harkar ƙungiyoyi na jihar Kano, ƙungiyoyi ne mutum biyu biyu da aka wakilta, wanda muka yi musu rijista ƙungiya 3,200.
Daga ranar da ya ci ya je karɓi kati a ofis ina, muka sanar cewa daga ranar duk wata ƙungiya mun soke rijistar ta. Za a dawo, za a sabunta rijista. Duk wata ƙungiya take da logo ko suna da ya danganci APC, za a cire, za a dawo, za mu sake sabon rijista. Abu na biyu da muka yi doka a kai shine, daga ranar da muka sa ɗan ba muka ce mun zo, jagora ya karɓe mu. To ina so in sanar da 'yan kungiyoyi da al'ummar jihar Kano na gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, daga ranar duk wata kalma ta gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mun rushe ta. Duk ɗan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mun narke mun zama 'yan Kwankwasiya. Daga yanzu wannan lokacin, kada a sake zuwa za a yi wani abu a wata local government ko a mazaɓa, ka je ka ce ina ka suna na gidan Gawuna. Ka je a matsayin ka ɗan Kwankwasiya, abinda Kwankwasiya ta yi. Wannan shi ne umarni ne, domin mun zo gidan da ake bin doka, ake umarni, mu ma kuma haka muke, za mu dora. Don haka jagora, ba zan ci gaba da bayanai da yawa ba. Ina yi ma dogo, ina yi ma addu'a ta musamman. Dama mu ɗaya ne. Ba zan manta ba ranar da a 2003 a gidan gilas a Gadu ka kama hannuna ka ce ka zo kai da tsohon ciyaman, Allah ya kansa shi, da muka je da ni da shi da kai muka zo na muka wasu abubuwa. Kuma wannan shawarar gaban wallahi da muka riƙe da haƙuri da juriya da rashin yunwa, yau gashi mun zo inda muka zo. Muna godiya da irin tarbiyyar da aka bamu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwankwasiya, Kwankwasiya.
Magana nan gaba, Honorable Salisu Ayo Gawuna, Party Chairman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina da amincin Allah su tabbata ga bayan halitta a nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma shugabanmu, jagoranmu, wanda muke alfahari da shi a jihar Kano da Arewa da Najeriya. Jagoran Kwankwasiya na Kano, na Najeriya, na Afirka, da kuma wannan tarihi zai taimaka. Da girma jagora a kullum kiran da yake mana shine a tsaya akan gaskiya da amana da jajircewa akan ra'ayi da aƙida. Wannan tsarin mun ga amfanin shi, wannan tsarin mun ga nasararsa, mun samu nasara akan wannan tsari da mai girma jagora ya tura mu akai, kuma muna so mu tabbatar za mu ɗora kuma za mu ci gaba da ayyukan da muke. Za mu koma kamar yadda muka kai manufar Kwankwasiya kasuwanni, ƙungiyoyi da duk mutanen da suka san tsarin Kwankwasiya da mu, za mu koma ƙauye da lungu da sako mu gaya musu cewa Kwankwasiyar nan amana, a tsaya a jajirce domin samun nasarar injiniya da Rabi'u. Babu lokaci, wannan gida gida namu ne, ba wani dogon bayani da zan yi, sai dai mu mai jagora fatan alheri, kuma tabbatar masa da cewa muna tare da shi 100%, kuma a matsayinsa na ubanmu wanda kuma muka samu tarbiyya daga wajensa, kuma wannan tarbiyyar muna alfahari da ita, kuma kullum muna ji da wannan tarbiyya a zuciyarmu, kuma kullum a kanta muke, kuma kullum mu daina ba. Kuma kowa ya ga wannan hula ya san ba ta yanzu ba ce. Huluna na ne tun na da suke nan, muna da wani ɗauko akwati na gyara su, ko za mu ci gaba da sa sun ci gaba da abin da ya kamata. Shi yasa muka ajiye su, domin mun san cewa wannan tsari tsarinmu ne, kuma tsari ne wanda bai taɓa ƙarewa ba. Kuma ina so in tabbatar muku cewa daga lokacin da aka kafa Kwankwasiya zuwa yanzu, duk ɗan da aka haifa da aƙidar Kwankwasiya ke gina. Saboda haka wannan aƙida an gina ta, kuma za ta ci gaba, kuma za ta tabbatar da alheri a Kano da Najeriya gaba ɗaya. Muna addu'a da kowa zo lafiya, Allah bai kowa lafiya. Kwankwasiya amana, amana. To jama'a, salama.
Honorable Aliyu Datti Yako.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwankwasiya! A'a, ba a ji ba, a gaban jagora fa ake. Kwankwasiya! Za mu yi saboda haka. Kwankwasiya! To alhamdulillah. Da girma Madugu, ba abin da za mu ce maka sai godiya da irin karɓar da ka mana. Tun karɓar da ka mana ainihin a Gawuna da kuma irin wannan karar da ka mana. Muna godewa ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Yan uwa sun faɗa wannan gidan naka mai albarka.
Yan uwa sun yi bayanin irin kuma tarbiyyar da muka samu inda ka tura mu wurin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna tabbatar maka mun je mun samu tarbiyya kyakkyawa a nan gurin, da abin da muka samu da kuma abin da muka koyar da mu ainihin tun asali, bi iznillah za a sake ganin mutane wanda za ki alfahari da su. Hakika mun zo da tarbiyya, tarbiyyar amana, tarbiyya wanda kusan shi ka tsaya a kai kake koyar da al'umma, kuma in Allah su ya yarda ba aka same mu da cin amana ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kwankwasiya! Allah ba mu amana ga baki ɗaya.
Honorable Badar Umar Ungogo.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Kwankwasiya komai nan. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! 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 Jajirtaccen jagora! Jajirtaccen jagora! Jajirtaccen jagora! Jagora abin koyi! Jagora abin bi! Jagora abin yi wa biyayya! Jagoran da in ka bi shi ba za ka bata ba! Jagoran da in ka bi shi za ta bille! Najeriya! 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 Nan ba ka faɗa Najeriya! Najeriya! Kuɗa, kuɗa, zan ba ku wani lakani. Idan ana gaban madugu ba a zarzaɓi. Yawwa, idan na ce Najeriya sai Kwankwaso, idan na ce Kano, Kano! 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 Ayo, ko baka yadda ba ne. Kano! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ina muku sallama da ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma jagora, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya baki ɗaya, jagoran juyin juya hali, jagoran firgita mazaje, jagoran firgita agwalaba, jagoran kawo sauyi, jagora abin bi, jagora abin koyi, Dakta Rabiu Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya. Masu girma yan uwa na aike mun saboda lokaci da yan uwa da abokan arziki, maza da mata, magoya bayan masoya, ina sake jaddada sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki jagora Madugu. Wannan ziyara da muka zo yau ziyara ce da ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Shi yasa ba mu zo da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Nan zunzurutun dandazon magoya baya masu biyayya ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Ƙungiyoyi ne na gidajensa gaba ɗaya aka zo da wakilci, sai masoya da suka ji cewa suna shauƙin su zo su ido da ido da Madugu a ƙarƙashin jagorancin babban kwamiti na gidan wanda ni nake shugabanta, sai wani uwa da suke goya min baya. Muka zo mu yi godiya na tattaki da rakiya da aka yi wannan ɗan uwa namu, abokinmu, shugabanmu a wannan tafiya zuwa mahaifarsa ta Gawo ne karɓi katin shiga wannan jam'iyya mai albarka ƙarƙashin jagorancin ka. Muna godiya da wannan karamci, ba za mu taɓa mantawa da shi ba. An yi mana duk abin da ya kamata, an karanta mu, kuma da yadda Allah za mu saka alheri da alheri, za kuma ga karamci in Allah ya tsaya. Abu na biyu, a madadin shi da Nasiru Yusuf Gawuna da mu da muke shugabancin kwamitin gidan da dukkanin ƙungiyoyi, kamar yadda mai jawabi baya ya faɗa, mun narke, mun narke, mun narke ƙarƙashin shugabancin jajirtaccen shugaba abin koyi wanda in ka bi shi ba za ka ji kunya ba, Dr. Nasiru Yusuf, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Daga yau duk wanda yake bin Nasiru Yusuf Gawuna To yana ƙarƙashin lema, yana ƙarƙashin gida, yana ƙarƙashin kariya, yana ƙarƙashin babban rumfa ta jagora abin koyi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kun bi? Kun bi? To Kwankwasiya! Kwankwasiya! Don ku tabbatar da kun narke, kowa ya bi? Kowa ya bi? To jajirtaccen jagora Najeriya. Abu na ƙarshe, Allah ya taimake ka. Mu da muka zo nan gurin godiya, mubaya'a, sannan muna tabbatar maka dukkanin biyayya da za a yi wanda yara za su yi iyayen su ko su yi iyayen gida, to muna mai tabbatar maka muna maka biyayya akan duk abin da ka yanka shi za mu ci in Allah ya so ya. Duba da yanayin lokaci, muna godiya ƙwarai da gaske, muna ma fatan alheri, muna fatan Ubangiji Allah ya sa ƙarƙashin jagorancinka za a kawo Najeriya ɗauki, za a kawo mata sauƙi wannan kashe-kashe, tsadar rayuwa, rashin aikin yi, fitintunu iri-iri, tsadar fetur, da yardar Allah za mu same shi in Allah ya so ya. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alheri, muna fatan duk lokacin da za a gabatar da zanga-zanga mai zuwa a sanar da mu kowa ƙasa ne za mu zo Abuja insha Allah. Assalamu alaikum. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! ADC! ADC! ADC!
Salamu alaikum, da Allah zan dan mana gyara ne. Dan Allah da Annabi, duk masoyin jagora, duk lokacin da aka ce Najeriya sai ya ce da yardar Allah sai Kwankwaso. Allah nan muke so ya shiga domin shi ke bayarwa. Najeriya! Da Allah sai Kwankwaso. Haka muke so.
Kwankwasiya! Amana!
Da yardar Allah sai Kwankwaso.
To ku bari ni ba more Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya!
Falle ɗaya ce. A saurara, a saurari da girma jagora na ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya gaba ɗaya. Kwankwaso, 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 Kwankwaso.
Sai ka kashe wannan. Kashe wannan. Kashe wannan.
To, jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah kuma in gode muku ƙwarai da gaske saboda zuwa wannan ziyara daga wajen shi mai girma kuma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda aka zo a wannan rana. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina murna da irin jawabai da aka yi masu daɗi na ƙarfafa gwiwa, kuma na nuna cewar wannan shigowa da kuka yi ba ku shigo da wasa ba, an shigo da nufin Allah ya yarda mutu raba. Kuma ban yi mamaki ba, domin da yawa wanda muka yi aiki da su, musamman waɗanda muka rabu a wancan lokaci na shekara ta 2015, lokaci ne wanda mutane da yawa sun ma tambaye ni ko su wuce ko su ci gaba da aiki a can. Kusan gabaki ɗayansu na ce su ci gaba. Kuma babban abin sha'awa shine Wasu daga cikinsu, saboda suna da nutsuwa da hankali da tarbiyya, tun daga wancan lokaci har yanzu mu ji wata bakan magana ta fito daga bakinsu. To shi yasa haɗewar ta zama cikin sauƙi. Kuma wannan darasi ne a wajen waɗanda suke a baya, yaran da suke biyo baya, da kowa ya hankali da bakinsa. Masu zaton Kwankwasiyya nan ta ɗaya ne na siyasa, to yanzu sai su je su ba da labari. Waɗansu tun shekara 2003 suke zaton an gama da wannan tafiyar. Me ya faru? Daga baya ma wasu ma cewa suke gara da Allah ya sa ma mu wuce gwamnati shekara 2003. Tun daga lokacin nan kullum wannan tafiya ƙaruwa take. Waɗanda suka shigo cikin wannan tafiya, matasa wanda aka haife su a cikin irin wancan lokaci, Allah kaɗai san iyakarsa a jihar Kano da bawan Kano. Mutane waɗanda suka tafi yanzu suka dawo ake tafiyar nan da su, tsakani da Allah, Allah kaɗai san iyakarsu. Kuma kullum wannan tafiya daɗa ƙarfi take yi. Wasu sun gane, amma wasu kansu ya kwance, kansu ya saɓule. Ba su ma gane haka ba. Wanda yake cikin wannan tafiya ya tunanin cewar ina da wata mafita a kan zaɓe na jama'ar jihar Kano, to ko ba shakka in kana neman mahaukaci tubura, in ka gan shi ka nuna musu shi. Wannan tafiya, duk wanda ya ce yana da tunanin zai mata tawaye ya kai labari, to ku duba wanda suka yi tawayen, ku ga halin da suka shiga, ko suna da to kuna jin abin da jama'ar jihar Kano ke faɗa. Saboda haka duk waɗanda suke wa wannan tafiya tawaye ko suna riƙe da wani mukami, in suna magana ku saurare su, za ku ji soki burutu suke yi, tufka da warwara. Wannan darasi ne, darasi ne a gurinmu gabaki ɗaya. Kowa ya bi abin da zai fishe shi, kowa ya kula da abin da yake yi da abin da yake cewa. Tarihi ya nuna a ko'ina a duniya, kuma musamman a wannan jiha da Allah ya ba mu yawan rai da lafiya, kurkusan nan tun daga 1999 da aka kafa gwamnati a wannan jiha, duk wani wanda i tawaye, dukkaninsu, ban ce an cire wani ba, tun na farko na 2003 babu wanda ya samu yadda yake so. Kuma yanzu abin ma cin amanar daɗa zafi take, kuma hukunci suke samu daga gurin jama'ar jihar Kano wanda ya fi kowanne zafi. To kun ga dai yanzu a jihar Kano, ku duba dai yadda gwamna mai ci yanzu, lokacin da ya dawo daga lokacin shari'a, yadda aka tarbe shi, ai kowa gani, ko ba ku gani ba? Amma wannan da yara suka kawo mun hoto, gwamna yana ɗaga hannu, sai ka ga yara a hannun hagu, yara a hannun dama suna sai da cincin.
Darasi ne wannan. Muna godiya ga Allah, kuma muna jawo da hankalinsu, musamman yaransu da suke surutai, su ba a hankali, domin yanzu an kai matsayin da yau mutane ake kiwo ba shanu ko dabbobi ba. A nan nake godewa shi Deputy Gwamna da ya shigo cikin wannan tafiya tsakaninsa da Allah, kuma yake kawo mutanensa zuwa wannan gida, yake kawo mutanensa Abuja da duk inda ya kamata domin su shigo su ba da gudu. Yanzu ana ci gaba da yin rijista ta INEC, a kula sosai a rijista. Kuma ana ci gaba da rijista ta jam'iyyar da muka shiga ta APC. Kuma muna sa rai gobe Allah ya yarda za mu yi congress a wannan jiha na zaɓen shugabanni na jiha. Saboda haka muke kira a gare ku da cewa wanda suka samu dama, musamman wanda abin ya shafa, sai su zo domin su ga irin abubuwan da za a gudanar. Ina so gode muku yan social media na gidan Gawuna da ku tsaya sosai ku ci gaba da aiki, aikin da zai daɗa ciccika wannan tafiya a jihar Kano da ma Najeriya gaba. Kuma ina gode wa shi Alhaji Badaru da ya shugabanci wannan tawaga na zuwa wannan ziyara. Kuma akwai huluna, ina zo mutum biyar